Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana ƙoƙarin magance matsalolin da ofisoshinta na ƙasashen ƙetare ke fuskanta. Majalisar Wakilan Najeriya ta musanta rahoton cewa tana shirin ƙalubalantar shugaban majalisar Honorable Tajudeen Abbas bisa wasu dalilai. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya sanya hannu a kan dokar ƙirƙirar sabbin ƙananan hukumomi a jihar. Yayin da ƙungiyar tuntuɓar ma'aikata ta Najeriya ta ce gwamnatocin jihohi ba su da wani uzuri na ƙin yin ƙari a kan ₦70,000 ga ma'aikatan jihohinsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata, 9 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Agustan, wato 2 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta amince da cewa wasu ofisoshin diflomasiyya da ofisoshin jakadancin Najeriya a ƙasashen waje na fuskantar ƙalubale na kuɗaɗe da na ayyuka, tun daga rashin biyan albashin ma'aikata zuwa yawan basussuka da ake bin su. Ma'aikatar Harkokin Wajen Najeriya ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun mai magana da yawunta Mr. Kemibi Ebienfa ta fitar a ranar Litinin. Ta ce matsalolin sun kawo cikas ga tafiyar da ofisoshin jakadancin, har ma da ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar a ƙasashe daban-daban. Ma'aikatar ta danganta matsalar da rashin kuɗi a halin yanzu da yanayin tattalin arzikin Najeriya na ke ciki, inda ta ce ayyukan ba su tsira daga ƙalubale da cibiyoyin gwamnati ke fuskanta a cikin gida ba. Sanarwar ta bayar da tabbacin cewa jin daɗin ma'aikata a ƙasashen waje da wato ya kasance babban fifikon gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Tana mai jaddada cewa tuni ta fara aiwatar da magance matsalar. A cewar ta, gwamnatin na ɗaukar wato ƙwararan matakai masu inganci don tunkarar abubuwan da suka shafi rabon kuɗaɗe ga dukkan ma'aikata na ƙasashen waje, inda ta ce ɗaya daga cikin irin matakan shi ne amincewa da kuma fitar da kuɗaɗe na musamman don rage wahalhalu da wasu ma'aikatan ke fuskanta. A ƙarshe ta ce ma'aikatar ta kafa wani kwamiti na musamman da zai tabbatar da bayanan basussukan da ake bin su domin tabbatar da ganin an kammala biya. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya rattaba hannu a kan dokar da za ta samar da sabbin ƙananan hukumomi 13, ƙari a kan ƙananan hukumomi 11 da ake da su a jihar, tare da ƙara yawansu zuwa 24. Gwamna Yahaya ya ce matakin na da nufin gyara rashin daidaito a tsarin mulkin ƙananan hukumomi da ɗorewar kuɗaɗe da manufofin siyasa. Gwamnan ya sanya hannu a kan dokar ne tun a ranar 25 ga watan Agustan da muka yi bankwana da shi, bayan zaman jin ra'ayoyin jama'a da aka yi kan samar da ƙarin sabbin ƙananan hukumomi a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Ismail Uba Misalli ya fitar, ya ce an yi wato sun yi saurin amincewa da ƙudurin ne bayan yin karatu na ɗaya da na biyu da sauraron jin ra'ayoyin jama'a da kuma karatu na uku, daga bisani majalisar dokokin jihar ta amince da shi. A jawabin Gwamna Yahaya ya ce sabbin ƙananan hukumomin sun sami amincewa ne daga sashe na 47 cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa da ya baiwa majalisun jihohi ikon samar da dokoki don tabbatar da zaman lafiya da tsari da shugabanci na gari, kuma zai samar da ci gaba ga mutanen da abin ya shafa da ma jihohi, wato da ma jihar baki ɗaya. A nan ma gwamnatin jihar Benue ta haramta gudanar da bukukuwa Yaye ɗalibai a makarantun firamare da makarantun rainon yara nursery a jihar. Muƙaddashiyar kwamishinar ma'aikatar ilimi ta jihar Helen Mbatik ce ta wato ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa a yau Talata a garin Makurdi, babban birnin jihar. Gwamnatin ta ce dukkan makarantun da aka kama da karya dokar za su rufe su na wani lokaci bisa tsarin ilimi da ya haramta gudanar da bikin. Kwamishinar ta kuma ce gwamnatin ta samar da dukkan hanyoyin da ake buƙata domin aiwatar da sabon tsarin. Ta ce sabuwar manufar da ta fara aiki nan take ba wai kawai ta shafi iya mutanen ba, za ta kuma tsaftace fannin ilimi a matakin farko. Sannan matakin zai kuma rage wa iyaye kashe kuɗaɗe da kuma mayar da hankali a kan cigaban ilimin 'ya'yansu. Ta kuma bayyana cewa za a kafa rundunar da za ta yi aiki don tabbatar da ganin an bi dokar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za ku iya karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da rahotannin da ake yaɗawa cewa 'yan majalisar na shirin ƙalubalantar shugaban majalisar Honorable Tajudeen Abbas bayan kammala hutun da ya yi. Mataimakin shugaban majalisar Honorable Philip Abbasi ne ya bayyana hakan a yau Talata a ganawarsa da manema labarai a Abuja. Ya ce bayan hutun Tajudeen, mambobin majalisar sun ci gaba da gudanar da ayyukansu bisa haɗin kai, sannan kuma sun amince da shugabancin Tajudeen. Kalaman na Abbasi na zuwa ne biyo bayan wani rahoto da ake yaɗawa cewa 'yan majalisar sun nuna rashin gamsuwa da ayyukan mazaɓu da ba a biya ba da wasu ayyuka da aka dakatar da 'yan majalisar daga aiwatarwa.
Wanda hakan ke yunƙurin haifar da barazana da rashin nuna goyon baya ga shugaban majalisar. Sannan rahotannin sun ce 'yan majalisar sun zargi shugabancinta da mayar da 'yan majalisar baya bayan da suka gano cewa an ɗauki sabbin ma'aikata 785 ba tare da saninsu ba. To sai dai Abasi ya yaba da jagorancin shugaban majalisar bisa adalci da kuma jajircewarsa wajen kyautata jin daɗin 'yan majalisar da ci gaban mazaɓu, inda ya bayyana rahotannin a matsayin yunƙurin haifar da saɓani a zauren majalisar. Ƙungiyar tuntuɓar ma'aikata ta Najeriya NECA ta ce gwamnatocin jihohi ba su da wani uzuri na ƙin biyan ma'aikatan gwamnati sama da ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Shugaban ƙungiyar Adewale Smith Oyerinde ne ya bayyana hakan a yau Talata a hirarsa da Channels TV. Ya ce ƙarin kuɗaɗen shiga daga asusun gwamnatin tarayya ya rage cece-kuce game da gazawar wasu jihohi. A cewarsa, babu wata jiha da take da uzuri a halin yanzu da za ta ci gaba da biyan ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, musamman ga mutanen da ke fama da tsadar man fetur, yayin da jihohi da dama ke ci gaba da aiki da motoci na CNG. Yana mai cewa akwai buƙatar a ƙara ƙaimi a kai. Ya ce dukkan wani mataki da aka ɗauka na rage raɗaɗin ma'aikata a matsayinsu na masu tafiyar da harkokin tattalin arzikin ƙasa zai bunƙasa ayyukansu. Ya ce yana da kyau gwamnatocin jihohi da su ɗauki matakai wato da su ɗauki ma'aikatan gwamnati a matsayin ginshiƙansu wajen gudanar da ayyukansu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Musa Abubakar da Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu wuni lafiya.